Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya karrama ɗan adam, sannan ya fifita ɗan adam akan dukkanin halittu. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya hore wa ‘'ya'yan Annabi Adam dukkanin arzika da suke sammai da kuma suke ƙasai duka. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkanin wasu halittu da suke sammai da ƙasai don ‘'ya'yan Annabi Adam, ba don komai ba sai don su kasance masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle ina shaidawa tabbas babu abun bautawa da gaskiya da cancanta in ba Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ma'abocin karamci, ma'abocin falala wacce take bayyananniya. Ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi akan dukkanin halittu, shine zaɓaɓɓe. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa musulmi, lalle ya zama wajibi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma mu gode wa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na fili da na ɓoye, in dai Allah subhanahu wa ta'ala ɗin muke bautata ma shi kaɗai. Sannan kuma mu san irin karamcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya karrama mu akan dukkanin halittu, akan dukkanin 'ya'yan Annabi Adam. Sannan kuma mu tuna da irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tun a cikin mutanen farko da kuma mutanen ƙarshe. Lallai idan muka tuna, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci babanmu Annabi Adamu da hannunsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma ya busa masa daga rai, sannan kuma ya sanar da shi sunayen dukkanin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Sannan kuma ya sanya mala'iku su faɗi su yi masa sujjada, sujjada ta girmamawa da gaisuwa a gare shi, shi Annabi Adam. Sannan kuma ya halitta daga jikinsa, ya halicci matarsa, ita ce Nana Hawwa'u, don ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Sannan daga shi da matar tasa, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yada halittu ga sunan maza da mata. Duka wannan ni'ima ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta tun a farko, tun akan babanmu Annabi Adam. Sannan ya uwa musulmi, mu tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana mu karan kanmu, ta yadda ya halicce mu a cikin iyayenmu mata, ya halicce mu halitta bayan halitta, matakai daban-daban daban-daban, a cikin duhu daban-daban, ga duhun ciki, ga duhun mahaifa. Allah subhanahu wa ta'ala amma ya halicce mu, babu wanda isan mu a wannan lokaci in ba Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba. Babu wanda ya isa ya isar mana da wani abinci ko wani abin sha ko wani abin amfani ko ya ije mana wani abin cutarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Duka wannan ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abincinmu da yake saduwa zuwa gare mu lokacin muna cikin mahaifanmu shine jini wanda yake yana ɗamfare da jikin iyayenmu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala duka ya halitta mana wannan dan mu rayu, dan mu zo duniya, dan mu bautata masa shi kaɗai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanazan mana cikakken tanaji bayan fitowarmu daga cikin mahaifanmu, ya tanazan mana nonon iyayenmu wanda da shi ne muke sha, nono wanda yake mai daɗi, mai daɗin haɗiya, wannan zafinsa ya dace da jikinmu a wannan lokaci, daɗinsa da ɗanɗanansa ya dace da taushinsa, ya dace da jijiyar da take tattare da mu a wannan lokaci. Duka wannan tausayawa ne ga Allah subhanahu wataala da kuma ni'ima da Allah subhanahu wataala ya mana. Inda Allah subhanahu wataala ya so a wannan lokaci, sai a ƙyale ka da tuwon dawa wanda jikinka ba zai iya karɓa ba a wannan lokacin, sai a ƙyale ka da abinci mai tauri wanda jikinka ba zai iya karɓa ba. Amma Allah subhanahu wataala ya maka wannan tanaji wanda yake na karramawa gare ka. Ya zama wajibi ka tuna wannan ni'ima ta Allah subhanahu wataala, ka gode masa akan wannan ni'ima. Sannan ya uwa musulmai, mu ci gaba da tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana bayan ya fito da mu daga cikin iyayenmu. Allah ya bar mu a matsayin jahilai, ba mu san komai ba. Wannan ma ni'ima ce, wannan ma rahama ce, wannan kyautatawa ce a gare shi. Saboda a daidai wannan lokacin da a ce Allah subhanahu wataala ya bar mu da ilimi, ya bar mu da sanin ilimin duniya, to lalle da jikinmu ba zai iya ɗaukar nauyin raɗaɗin na rayuwa ba. Saboda a wannan lokacin jikin namu mai rauni ne, rayuwar kuma mai wahala ce. Yau ɓacin rai, gobe ɓacin rai, jibi ɓacin rai. To a wannan lokacin jikinmu ba zai iya ɗaukar masifu da suke tattara a cikin wannan wahala ba. Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale mu, bai ba mu ilimin sanin rayuwa a daidai wannan lokaci ba. Sannan Allah subhanahu wataala daga cikin ni'imarsa ya ba mu fahimta a hankali, a hankali, a hankali, a hankali.
Duk lokacin da rayuwarmu ta ƙaru, sai fahimtar mu ta ƙaru. Duk lokacin da girman mu ya ƙaru, sai fahimtar mu ta ƙaru. Duka wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala, inda Allah subhanahu wataala yake baka ni'ima wacce take daidai da jikinka a wannan lokacin, wacce take daidai da rayuwarka, wacce take daidai da shekarunka. Allah subhanahu wataala bai baka abin da zai fi ƙarfinka ba. Wannan ma ni'ima ce wacce ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wataala akan ta. Sannan baya ga nan, Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima yanda ya halitta mana dukkanin abin da ke cikin ƙasa, ya halicce shi dan mu. Duk wani arziki da ka gan shi a duniyan nan, dan mu Allah subhanahu wataala ya halicce shi. Shi yasa zaka ga duk abin da yake ba dan adam ba a duniyan nan, zaka ga hidima yake wa dan adam, ko kuma abincin dan adam ne, ko kuma abin da dan adam yake amfana da shi ne. Babu wani abu wanda yake sama da dan adam. Dan adam shine sama da komai. Wannan ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya mana. Duk wani abu mai daɗi, duk wani abinci mai daɗi, an halicce shi dan kai ne. Dukkanin wani abun marmari, Allah subhanahu wataala ya halicce shi dan kai ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima kuma ya halatta maka, ya ce ka ci dan biyan buƙatarka, dan jin daɗin zuciyarka. Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba." Ya ku mutane, ku ci duk abin da yake ƙasa, halal ne kuma daddaɗa ne a gare ku. Allah subhanahu wataala ya halatta muku. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, sannan kuma ku gode wa Allah subhanahu wataala in dai Allah kuke bautata ma. Saboda haka duk abin da yake duniyar nan Allah ya halitta maka shi kuma ya halitta maka ka ci, sai yan tsirari waɗanda Allah subhanahu wataala ya san za su iya cutar da lafiyarka, za su iya cutar da rayuwarka, za su iya cutar da imaninka, su kaɗai ne aka ce banda kaza, banda kaza. Su kuma gaba ɗayan ka tattare su, ba su buka irge su a hannu ba. Saboda haka duk abin da yake duniyar nan halal ne a gare ka, waɗanda suke haram ɗin yan kaɗan ne. Wannan ma ni'ima ce wacce ya kamata mu rinka tuna ta, mu yi wa Allah subhanahu wataala godiya a kanta. Bayan Allah ya mana dukkanin arziki wanda ba za mu iya irge arzikin ba, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya nawwa'a arzikin, ya yi mana shi kala kala, kala kala arzikin, girman arzikin da yawan arzikin da ɗanɗanon arzikin da amfanin arzikin, duka Allah subhanahu wataala ya mana shi arziki kala kala. Wani a bashi arzikin lafiya, wani a bashi arzikin kuɗi, wani a bashi arzikin ilimi, wani a bashi arzikin ƙarfi, wani a bashi arzikin basira, wani arziki iri iri. Gashi na Allah subhanahu wataala ya sabunta mana a cikin duniyar nan. Duka wannan ba dan komai ba, dan mu yi masa godiya akan wa'annan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana. Sannan baya ga nan, yayan uwa, mu tuna cewa Allah ya mana babban ni'ima yanda ya hore mana ababan hawa. Gashi nan Allah subhanahu wataala ya hore mana jiragen ruwa. Idan za ka yi tafiya a cikin ruwa, baka da matsala, kana da jirgin ruwan da zai iya ɗaukaka daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza. Allah subhanahu wataala ya hore mana dabbobi wanda muke hawa, kamar irin su dawakai da sauransu. Allah ya hore mana dabbobi wanda muke ci, kamar irin su raguna da sauransu. Duka wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala ya hore mana duk abin da yake sama da ƙasa. Allah ya aiko mana iska wacce take mana bushara da saukar da ruwan sama, wanda ya zama arziki a gare mu, wanda da shine manoma suke samu suke noma abincin da mutane suke ci. Yau idan aka ce babu ruwan sama, to shikenan duniyar gaba ɗaya tashi za ta yi, saboda kowa mutuwa zai yi, babu ruwan da za a iya noma abincin da za a ci. Wannan duka arziki ne Allah subhanahu wataala ya mana. Allah yake cewa: "Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar." Allah subhanahu wataala duka ya mana wannan arziki. Allah ya ce ya sauka mana da ruwa daga sama, da wannan ruwan ya fitar mana da 'ya'yan itatuwa iri-iri, kala-kala, domin ya zama arziki a gare mu. Sannan kuma Allah ya hore mana jirgin ruwa, ga ta nan tana tafiya da mu da kayan mu. Allah subhanahu wataala ya hore mana koguna, ga su nan kala-kala, manya-manya da ƙanana-ƙanana, duka Allah ya hore mana. Allah ya hore mana rana da wata. Allah subhanahu wataala ya hore mana dare da rana. Allah subhanahu wataala ya hore mana komai da komai. Allah ya ce: "Wa atakum min kulli ma sa'altumu." Sannan kuma ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Duk wani abu da aka roƙa, Allah subhanahu wataala ya ba da shi. Allah da kansa yake cewa idan kuka zauna don ƙididdige ni'imar Allah, to ba za ku iya ƙididdige ta ba. Saboda haka ashe kenan ba zama za ka yi akan ƙididdige ni'imar Allah ba, a'a, tashi za ka yi game da godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya maka. Baya ga wannan, Allah subhanahu wataala ya karrama mu, ya karrama mu, ya ba mu kulawa ta yadda ya hore mana mala'iku, mala'iku waɗanda suke bayi ne na Allah, makusanta a gurin Allah, waɗanda su suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wataala. Allah ya hore mana su, addu'a suke mana, suna nema mana gafara, suna cewa: "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak." Ya Allah, duk wanda ya tuba ya bi tafarkin ka, ya imani da kai, Allah ka gafarta masa. Kaga mala'ikun da kansu Allah ya hore mana su, su ne mana addu'a.
Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku suna addu'a gare mu, suna cewa waqihim azabal jahim, ya Allah ka tseratar da su azabar nan wacce take ta wutar jahannama. Sannan mala'iku suka ci gaba da addu'a, suka ce ya Allah adkhilhum jannati adnin allati, Allah ka shigar da su cikin aljannan nan ta dawwama, da su da 'ya'yansu da dukkanin wanda i gyara ibadarsa zuwa gare ka ya Allah. Duka wannan horewa ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya mala'ikunsa bayinsa waɗanda suke ba sa saba masa, waɗanda suke makusanta, waɗanda suke kullun sujjada suke ga Allah subhanahu wataala. Amma kai ɗin na ɗan adam kana duniya amma addu'a suke maka. Kaga in ba horewar Allah subhanahu wataala ba, ina ka samu wannan matsayin? To duka wannan karamci ne Allah subhanahu wataala ya maka. Saboda ka sani cewa kai halitta ce wacce take mai karamci. Kada ka watsar da mutuncinka, kada ka zubar da mutuncinka. Allah subhanahu wataala ya riga ya karrama ka. Baya ga nan Allah subhanahu wataala ya wakilta wasu mala'ikun waɗanda suke kula da ayyukan da muke yi, suna rubuta ayyukan da muke yi. Kowanne mutum yana da mala'ika wanda yake a ɓangaren damarsa da ɓangaren hagunsa, yana rubuta duk abin da kake furtawa a bakinka, yana kula da kai, sannan kuma yana nan tare da kai a kowane lokaci. Idan ka aikata kyakkyawa guda ɗaya, sai Allah ya umarci wannan mala'ikan ya ce rubuta masa 10, rubuta masa 10. Idan ka aikata mummuna guda ɗaya, sai Allah ya ce da wannan mala'ikan rubuta masa mummuna guda ɗaya, shi ma ka jira, yana neman gafara ta, na gafarta masa, ka share ta. Idan yayi yunkurin zai aikata wani kyakkyawa guda ɗaya, ko da bai aikata ba, rubuta masa shi, rubuta masa ladan. Allah subhanahu wataala duka ya hore mana waɗannan mala'iku. Allah subhanahu wataala ya hore mana mala'iku wanda suke kula da maslaha ta rayuwarmu, kamar mala'ika Jibril. Allah subhanahu wataala ya hore mana shi, yana kawo sako daga Allah zuwa annabawan Allah, yana kawo wahayi. Wanda shi wannan wahayin shine abincin zuciya, shine yake sa zuciya take rayuwa, shine yake sa imaninka yake haɓaka, shine yake sa imaninka ya zama cikakken imani, ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Allah subhanahu wataala ya hore mala'ika Jibril, wannan aikin kawai yake, abin da zaka amfana, abin da zai zama maka farin ciki a duniya da lahira. Allah ya hore maka mala'ika Mika'il, wanda shine aka wakilta game da ruwan sama da yake sauka, adadin ruwan da za a saukar da adadin ruwan da zai sauka a kowace ƙasa. Allah subhanahu wataala ya hore maka shi. Sannan kuma shine yake kula da tsiron da kake sanyawa a ƙasa. Duka wannan Allah subhanahu wataala ya hore maka shi. Ga mala'ika Israfil, Allah ya ajiye shi ne ba dan komai ba, kawai dan yayi busar ƙaho don mu fita a matsayin rayayyu mu bayyana a gaban Allah subhanahu wataala. Sannan ga mala'iku wanda Allah subhanahu wataala ya hore mana su, wanda suke kula da mu ko da yaushe. Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah subhanahu wataala ya hore mana mala'iku a gaban mu da bayan mu, suna kare mu da umarnin Allah da izinin Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka ga sai ka daɗe baka cuta ba, wannan mala'ikun da Allah ya wakilta da umarnin Allah suke kare ka. Wala Allah idan kana tafiya zaka yi tuntube, wannan mala'ikun sai su kautar maka da abin da zaka yi tuntube da shi. Wala Allah wani mummuna zai same ka, wannan mala'ikun sai Allah ya umarce su kautar maka da shi. Allah subhanahu wataala ya hore su ne dan kai, dan su maka hidima. Ayat tana na a cikin suratul Ra'd. Allah subhanahu wataala yake faɗa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah subhanahu wataala ya hore mana waɗannan mala'iku ba dan komai ba, dan su ringa kulawa da mu. Ashe kenan lalle Allah ya mana ni'imomi jingim da yawan gaske, wannan ma ba mu san su ba, wanda ba za mu iya kididdige su ba. Allah subhanahu wataala ya hore mana wasu mala'iku wanda duk ranar Juma'a suna zuwa bakin masallaci suna ɗaukar attendance. Wanda ya zo a farko za su rubuta, wanda ya zo za su rubuta, wanda ya zo haka za su yi ta yi. Za su kai wannan attendance ɗin gurin Allah subhanahu wataala da sunan kowa, dukkanin wanda ya halarci masallaci akan lokaci. Idan liman ya zo ya zauna akan kujerarsa, sai su nannaɗe takaddun da suke rubuce-rubuce da shi, su ma su zo su zauna suna sauraron huɗuba. Wannan huɗubar da muke yi, mala'iku suna tare da mu suna sauraron wannan huɗubar da muke yi. Sannan kuma duk wanda ya shigo masallacin da mala'iku sun rubuta attendance ɗinsa, za su kai ga Allah subhanahu wataala. Wannan duka Allah subhanahu wataala kiyayewa ne da kulawa da ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya hore masa wannan. Sannan idan ka zo mutuwa, Allah subhanahu wataala ya tanadar maka mala'iku waɗanda za su zo, mala'ikan da zai karɓi ranka, ya zare ranka cikin aminci, aminci, cikakken aminci, ya kai shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda ka zo duniya, haka mala'ikun za su mai da kai duniya, yani za su mai da kai lahira. Idan suka cire ranka, ba za su ha'ince ka ba, ba za su cuce ka ba, yanda Allah ya umarce su haka za su aikata. Sannan baya ga nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka wasu mala'iku wanda suke su kuma suna jiran ka zo filin kiyama din. Su ne waɗanda za su tarfe ka kamar ka dawo daga tafiya. To su ne wanda za su tarfe ka, su ne maka bushara idan kai mumini ne, suna cewa da kai hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan ita ce ranar da Allah yake alƙawartan muku, wannan ita ce ranar da Allah yake alƙawartan muku. Suna maraba da zuwan ku lahira.
Idan Allah subhanahu wataala ya shigar da mu aljanna, to Allah ya hore mana wasu mala'iku waɗanda su ma za su karɓe mu a bakin ƙofar aljanna, suna cewa: "Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi da wahalhalun duniya, kuka tsaya kuka yi bautar Allah subhanahu wataala, kuka bi Allah, fa ni'ma uqbad dar, kai madalla da kyakkyawar makoma da ta zama aljanna." Suna cewa: "Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, tibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidin, ku shiga gidan aljanna kuna madawwama a cikin gidan aljanna." To ka duba ka gani, tun kafin zuwanka duniya, tun kafin zuwanka duniya Allah ya wakilta maka mala'iku a cikin mahaifarka. Bayan ka fito haka Allah ya ta wakilta maka mala'iku suna kula da kai har mutuwarka, har suka shigar da kai aljanna. Lalle wannan ya isa ka gane cewa lalle kai dan adam mutum ne wanda yake mai karamci. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya ce: "Walaqad karramna bani adam." Allah ya ce mun karrama dan adam. Allah ne kadai isan irin karamcin da Allah subhanahu wataala ya maka. Saboda ya kamata ka girmama kanka a gaban Allah subhanahu wataala, ka tsaya ci didir game da bautar Allah subhanahu wataala, kar ka kuskura ka saɓi Allah. Idan ka saɓi Allah subhanahu wataala, to kamar ka yi watsi da dukkanin wannan karamcin da Allah subhanahu wataala ya maka. Kuma amfanin tunawa da irin wannan ni'imomi na Allah shine dan ka tsaya kai godiya ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya ƙaro maka wasu ni'imomin waɗanda ma baka san su ba. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka ka ƙaro mana ni'imominka da kai mana, wanda kai mana kuma mun gode. Sannan kuma muna roƙonka ya Allah ka ba mu ikon gode maka cikakkiyar godiyar da zaka yarda da ita akan ni'imomin da kai mana. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Muna addu'a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah subhanahu wataala kai mata albarka. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana aminci da arziki. Allah subhanahu wataala ka zamshe mu lafiya. Garuruwa na musulmai inda ake fama da tashin hankali da fitina da yaƙe-yaƙe, Allah subhanahu wataala ka kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wataala ka ɗaukaka musulunci da musulmai akan kafirci da kafirai. Allah subhanahu wataala ka karya kafirci da kafirai. Din da musulmai suke, Allah subhanahu wataala ka amintar da su. Allah subhanahu wataala kai masa magani, yani kai musu maganin damuwoyinsu. Wa Allah subhanahu wataala ka sauƙaƙe mana rayuwa, ya kasance muna gudanar da ita cikin sauƙi. Dukkan abin da ya tsanani, ya fi ƙarfin mu, ya mana wahala, Allah subhanahu wataala ka sauƙaƙe mana shi. Allah kai mana albarka da mu da 'ya'yanmu. Allah subhanahu wataala kai rayuwar mu albarka. Yadda muke taruwa anan, Allah subhanahu wataala ka tara mu a gidan aljanna haka. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati athabakum Allah.